Hausa Novels TV ke gabatar muku da hikayar Samarin Nuru a cikin littafin Marubucin Labari. Kafin mu fara karanta hikayar Samarin Nuru a cikin littafin Marubucin Labari, sai na daɗa janyo hankalin masu sauraro akan cewa an tsara hikayar Samarin Nur da kuma sauran littafin Marubucin Labari gaba ɗaya ne akan adult only 18 plus. Wato bai cancanta yara ƙasa da shekaru 18 su saurari labarin ba, domin kuwa hikayar Samarin Nur tare da sauran littafin Marubucin Labari ɗauke yake da mature content, gay sex, sex, bisexuality, bestiality, violence, strong language, supernatural and spiritualism. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci. Hausa Novels TV da ke Facebook da kuma Hausa Novels TV da ke YouTube channel. Rubutu, tsarawa da karantawa na ni Ismail Modibo ne. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Hikayar Samarin Nur na cikin littafin Marubucin Labari. Masu sauraro, barkamu da warhaka, barkamu kuma da shiga cikin littafin Marubucin Labari kashi na 55 na yau January 16, 2023. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, za ku same ni ne marubucin a namba waya kamar haka: 09134295371. Zan maimaita: 09134295371. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ci gaba inda muka tsaya a jiya. Cikin taimakon Allah da yardarsa da kuma amincewarsa, Safiya ta zille jikinta daga jikin na Suraj. Cikin wani irin zafin nama na ban mamaki, ta yi saurin barin bedroom ɗin ta bar Suraj a wannan hali. Yayin da a can waje Mashkur yana zaune yana jiran fitowarta. Lokacin da Safiya ta fito wurjajen, Mashkur ya miƙe ya ganta a wannan hali wanda ya matuƙar bashi mamaki. Lafiya, me ya same ki? Safiya ta ɗauki tsawon 30 seconds tana mai da numfashi kafin ta ce masa, Suraj yana buƙatar taimako a ciki. Yana buƙatar taimako? Ya yi saurin tahowa ga wajen ƙofan yayin da Safiya ta yi saurin jan ƙofan ta sake ta kulle. Ke wace iri ce? Kin san yana buƙatar taimako kuma kin kulle ƙofa yanzu yanzu. Safiya ta girgiza kai, "Kar ka shiga, kar ka shiga, Suraj yana cikin wani hali." Gaskiya ku mata ba ku da hankali. Farko kin gaya mani yana cikin wani hali kuma yana buƙatar taimako. Amma kuma kin kulle ƙofa kin hana ni shiga. What nonsense! Ya fizge key ɗin daga hannunta ya buɗe ƙofar yayin da ta koma gefe ta tsaya ta ga ikon Allah. Lokacin da Mashkur ya shiga ɗakin Suraj, sai ya same shi a wannan hali tamkar yadda Safiya ta same shi. Mashkur ya taho ga Suraj a ruɗe yana, "Sir, me ya same ka? Ya na ganka a cikin wannan hali?" Suraj ya yi saurin fisgo Mashkur ya shiga yi masa kiss tare da dukkanin sexual activities. Sir, ni ne fa ba Safiya ba, ina. Suraj tuni ya toshe masa baki. Safiya tana waje jira take ta ga fitowar Mashkur amma shiru. A can ciki kuwa Suraj ya saki gauron numfashi ya yi lamo na tsawon lokaci. Lokaci ɗaya kuma ya miƙe firgigit ya ga shi da Mashkur zindir. A razane ya fara neman suturce jikinsa. Mashkur ya dakatar da shi ta hanyar cewa, "Me na sauri ya shugabana, alhali yanzu mun san junanmu? Me za ka ɓoye a jikinka wanda bai taɓa jikina ba? Ka manta? We had stop it." Suraj ya ce cikin wata kalan murya mara daɗi.
Jikinsa babu inda baya rawa. Haka kuma yana shatatar da hawaye, hawayen yana zuba ba har ya zuwa ga burarsa da a halin yanzu ta kwanta. Na cuci kaina, na cuci kaina da na bari lust ta rinjaye ni har na bai ƙarasa maganar ba. Dariya ya kece ma Mashkur wanda ya daɗa ba ma Suraj mamaki. Suraj sir, tun lokacin da ka fara romance da ni, na yi ƙoƙarin da na buɗe wayana na yi video record duk abin da muka yi da kai a halin yanzu. Ya nuna masa wayar, tabbas ya yi recording wanda yake wajen awa guda. Har da ma wasu 'yan mintoci. Mashkur ya yi save, sannan ya juyo ga Suraj da ya mutuwar tsaye. Suraj sir, a halin yanzu gaba ɗayanka kana tafin hannuna. Idan ka so ka bi umarnina na rufa ma asiri, idan ka so ka botsare ka na tura wa mutane da gidan TV da na rediyo su ji abin da ya faru tsakanina da kai. Idan kuwa kowa ya ji, ba sai na gaya maka ba. Kowa zai ce lallai wannan shine sirrin da ya hana ka aure, wanda Allah ya rufa ma asiri sai yanzu asirinka ya tono. A razane Suraj ya durƙusa gaban Mashkur yana kuka. Mashkur, zan yi dukkan abin da ka umarce ni, don Allah kada ka yaɗa wannan recording ɗin. Wallahi tallahi ba halina ba ne. Ban san wace ƙaddara ta kai daga hakan ba. Ban san abin da ya same ni ba. Don Allah Mashkur, ka rufa mana asiri. Wallahi tallahi ba abin da ya hana ni aure kenan ba. Mashkur ya kalle shi ya yi murmushi, sai ya tashi ya sosota jikinsa ya kuma umarci Suraj da shi ma ya sanya kaya. Cikin sauri Suraj da rawar jiki ya sanya kaya, sannan ya sake durƙusawa ya ji mai Mashkur zai ce. Mashkur ya tashi ya fita, ya tarar da halin da Safiya take ciki, wato na tsananin tsoron Abdulaziz. Shi ko Abdulaziz mamaki yake na yanda take tsoronsa, bai san cewa ya daɗa tsorata ta ne ba yanda ta gansa kwaram a cikin falon, alhali kuwa tana cikin tsoron abin da yake faruwa tsakanin Mashkur da Suraj a can ciki. Lokacin da Mashkur ya fito daga ɗakin, sai ya ce ma Abdulaziz don Allah ya ɗan ba su waje shi da Safiya a waje kafin ya zo gare shi. Abdulaziz ya ce to, sannan ya yi waje ya rage su biyu a falon. Mashkur ya ce ma Safiya, ya sunanki? Sunana Safiya, ta ba shi amsa tana mai ɗan jin kunyar yadda ya ƙura ma ƙirjinta ido. Mashkur ya ce, Safiya, ɗazu kin gaya mini cewar Suraj already kin yi aiki a baya a wajensa, matsala ta sa kika dakata, amma yanzu kin dawo bakin aiki, haka ne? Safiya ta ce haka ne. Mashkur ya ci gaba da cewa, a baya mai gida Suraj ya taɓa kawo miki hari kamar yau? Safiya ta girgiza kai. Mm, bai taɓa nuna mani wani rashin mutunci ba, kuma bai taɓa nuna wani lust a gare ni ba. Mashkur ya ce, Safiya, Suraj namiji ne kamar kowa, kuma kamar yadda kika sani, he's in his 30s. Kuma shekaru 30 ga lafiyayyen namiji ba wasa ba ne. Safiya ta ce ƙwarai kuwa. Suraj Sabitu lust tana masa yawa kuma tana takura masa. Kuma abin ya haɗe da damuwan da take damunsa. Sai dai ya ƙi aure saboda dalili shine kawai ya sani. Duk wanda ya san Suraj ya san haka. Safiya, Allah ya ƙwace ki ɗazu Suraj bai samu nasara a kanki ba. Amma ni ya samu a kaina. Cikin tsoro Safiya ta kalli Mashkur. Kana nufin ka ce ya yi gay sex da kai? Mashkur ya zauna kan kujera a lokacin da yake jin yansh ɗinsa ya sage, da haka yakan ɗan rintse ido idan yana magana. Safiya, na yi ƙoƙarin fitar da kaina amma abin ya ci tura. Suraj ya ci ƙarfina ko ta ina, kuma har a cikin raina a matsayina na namiji zan iya ƙiyasta yanda Suraj yake ji a wannan lokaci. Kuma kamar yadda A yanda nake namiji, ba zan so a ce ina cikin wannan hali ban samu gusar da buƙatata ba. Haka ba zan so in ga ɗan uwana namiji a cikin wannan raɗaɗin ciwo ba. Sannan kuma Suraj Sabitu yana buƙatar taimako, Safiya. Na yarda cewa mu 'yan aiki ne a gare shi kawai, amma kuma za mu iya masa taimakon da 'yan uwansa da sauran mutane ba su masa ba. Kuma taimakon da ba zai taɓa expecting daga wasu mutane ba a rayuwarsa. Wannan shi ne daɗin dalilin da ya sa na aminta da Suraj a wannan lokaci. Saboda haka na yi video recording na duka abin da ya faru tsakanina da Suraj domin na ɗana masa trap. Suraj zai yi dukkan abin da zan sanya shi domin na rufa masa asiri, ni kuma zan nemi sai ya faɗi sirrin da ya hana shi aure. Kin ga daga nan ni da ke za mu taimaka masa ga warwarewar matsalarsa. Shin kina tare da ni wajen taimaka ma Suraj wajen warwarewar matsalarsa? Wane amsa Safiya za ta ba shi? Mu tafi ga zuwa ga kashi na 56 a yau ɗin nan dai domin jin cigaban wannan labari. Kada ku manta da cewa mun taho ga hikayar Samarin Nur.